Idan kana son ka samu ɗaukaka, to kai riko da ɗaya, it'amu ta'ami, ciyar da abinci. Kar kai wasa da sadaka, ka riƙa haɗa mutane kana ciyar da su. To da ka ciyar da su, sai ka ja maka promotion a office. Don Annabi ya ce wa amma darajatu, abinda ke ɗaga darajar ɗan adam, na ɗaya ciyar da abinci, na biyu ifsha'u salami, duk wanda ka haɗu da musulmi, assalamu alaikum. Kar ka yi wasa da kalmar assalam. Duk inda ka ga musulmi ka ringa yin sallama. Wallahi in kana sallama, Allah yana ɗaga darajarka. Na uku, salatun billaili wan nasu niyam. Manzo Allah ya ce abu uku ne in dai kana son ɗaukakan daraja a duniya: ka ciyar da abinci, ka yawaita yaɗa sallama, sannan kuma ka ringa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke barci. Abin da yasa Annabi ya ce a lokacin da mutane suke barci, saboda sallah da ake so ka yi ita ma tana da lokaci, ƙarshen dare ne. Ƙarshen dare lokaci ne da bacci yake da daɗi ga mutane, kai kuma sai ka tashi ka kama ibada. Wannan hadisin shi ma isnadinsa yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisin 356. Kuma Anas bin Malik shi ma ya rawaito hadisi mai kamar haka, yana Sahihu Targhib, a jere malamin ya kawo su.
Duk wanda yake neman ɗaukaka, ya yi daraja, ya zama wani, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to ɗaukaka da daraja da izza ta Allah ce baki ɗayansa. Kenan ba za ka je gun mamanka ka samu ba, ba za ka je gun mai gidanka ka samu ba, ba za ka je ofis ka samu ba. A ina ake samu? Wajen da'a ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man kana yuridul izzata, Allah ya ce duk wanda yake son ɗaukaka, ya yi daraja, ya yi kima, ya yi mutunci, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to ɗaukaka ta Allah ce shi kaɗansa, banda shi ba wanda ya isa ya baka. Jama'a, mun fahimta? Waɗansu sun riƙi waɗansu abubuwa, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ce sun riƙi waɗansu abubuwa, abubuwan bauta koma bayan Allah, wai don su samu izza. Allah ce kalla, Allah ce ba za ta samu ba, ba za ta samu ba. Munafukai suka je suka yi ta ƙulle-ƙullensu, suka yi ta haɗa kai da arna, suka yi ta kai kawo wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da musulunci. Allah ce alladhina yattakiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin.
الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Alladhina yattakiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ce waɗanda suke rikan kafirai a matsayin majibantansu, masoyansu, mataimakansu, min dunil mu'minin, koma bayan mu'minai yan uwansu. Allah ce ayabtaguna indahumul izza. Allah ce izza suke nema a wajen kafirai yasa suka riƙe su majibantansu, suka bar mu'minai yan uwansu. Fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ce to izza ta Allah ce baki ɗaya, arne ba zai taɓa baka izza ba, ba za ka taɓa samun izza ba. Shi yasa da yawa waɗanda sukan yaudaru da irin waɗannan damammaki, sai su ga waɗannan damammaki kamar suna samar da izza, sai a yi ta binsa a baya ana yallaɓoi, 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 yallaɓoi. In yayi magana a yi shiru. Shi ya ɗauka shi ne yallaɓoi ɗin, bai san kujeran da yake kai ne yallaɓoi ɗin ba. Sai ran da bayi kan kujeran sai ya gane ashe yallaɓoi ɗin da ake gaya mishi kujerar ce. Jama'a, mun fahimta? Idan ba Allah ne ya baka izza ba, ba ta inda za ka bi ka samu izza, ba zai yiwu ba. Shi yasa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya taɓa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙuluna la in raja'na ila al-madinati.
إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Yaquluna, Allah ya Ce suna cewa la in raja'ana ila Madinati, idan mun dawo Madina, an je wani yaƙi ne ana dawowa, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, mai izza na Madina zai cire kaskantaccen Madina. Shi yana jin su ne masu izza. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda su ne baki a Madina, su ne kaskantattu a Madina. Sai da aka wayi gari mafi ƙarancin musulmi a Madina ya fi shi izza a Madina. Izza ba ana samun ta ba ne don kai dan gari. In ka ji wane yana cewa wane ba dan gari ba ne, ba kauye ne. Me kai domin ci gaban garin shine abin lissafi. Me kai don ci gaban ƙasan? Jama'a, mun fahimta? Wayewa shine sanin al'ummarka da ƙimar al'ummarka da addininka da hidima wa al'ummarka da addininka. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Allah ya ce wannan munafikin bai sani ba, izza ta Allah ce, izza ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, izza ta mu'minai ne waɗanda suka yi imani. Allah ce walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah ce munafikai ba su san haka ba. Ƙarshe iya waɗanda suka yi izzar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai. Dama Allah ce tashi ce gaba ɗaya, shi yasa yu'izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha. Jama'a, mun fahimta? Don kar ka ɗauka akwai wata hanya da zaka bi ka je ka samu izza. A'a, sai ka gama duk abin da zaka yi, sai ka zama yaron gidan ƙasƙantattun cikin mutane, sai ka zama yaron gidan ƙasƙantattun cikin mutane. Izza ana neman ta ne a wajen Allah. Baka ga bokayen Fir'auna ba kafin su musulunta, da suka zo jefa kayan tsafe-tsafensu, wa qalu bi izzati fir'auna, suka ce da izzar Fir'auna, sai ta tafi a banza. Jama'a, mun fahimta? To izza ta Allah ce, daraja, kima ta Allah ce shi kaɗai. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya kaskantar da shi, ya walakantar da shi, Allah ce bai isa ya samu daraja ba ta kowace fuska. Saboda haka ana samun izza ne ta hanyar da'a wa Allah, da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan sahabbai suka samu izza, da wannan waɗanda suka biyo su suka samu izza. Sayyidina Umar yana cewa nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam, fa idza ibtagaina al izza bi ghairi al Islam adallana Allah. Yace mun samu izza ne da musulunci. Yace matuƙar muka ce za mu nemi izza da wani abu wajen musulunci, yace kaskantar da mu Allah zai yi. Jama'a, mun fahimta? Haka ne. Matukar izzan ba za ka neme shi abin Allah da manzon Allah ba ne, sai ka gama duk kai matakin da za ka kai. Kana zaune wata arniya sai ta kira ka, in ka zo kuma baka isa ka zauna akan kujera ba, sai ka zauna a gabanta, tana magana kana ma haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To an samu izza? Babu izza. Shi kuma da ya ɗauka wannan layin in ya bi zai samu izza. Idan ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka yi izza. Saboda ka ana samun daraja ne lokacin da ka bi shari'a, ka bi dokokin Allah, ka yi da'a wa Allah, ka yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce man kana yuridul izzata, duk wanda yake buƙatar daraja da ɗaukaka, falillahi izzatu jami'a. Allah ce to izza ta Allah ce gaba ɗayanta. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zuwa ga Allah kalmomi tsarkakaka suke hauhawa. In kai tilawan Alkur'ani, sama ake yi da shi. In kai tasbihi, sama ake yi da shi. In kai hailala, sama ake yi da shi. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, kalmomi tsarkakaka suna haurawa ne zuwa ga Allah. Allah yana ina? Allah yana sama.
Annabi ya tambayi wata baiwa, ce mata, ke Allah yana ina? Ta ce yana sama. Annabi ya ce ku yanta ta, mumina ce. Annabi ya ce yanzu ba za ku amince da ni ba, alhalin ni aminin wadda yake sama ne? Wa kenan? Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Ku ji tausayin wadda kuke tare da su a ƙasa, wadda yake sama ya ji kankuwa kenan?